Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 18 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Zulhijja, hijirar Annabin Rahma, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. 'Yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar na birni da na karkara, abin da ya faru shekaran jiya Alhamis 14 ga watan Mayun nan da muke ciki a barikin garin Garbunya da ke cikin jihar Tillabéri, a wani wuri da baya da nisa da iyaka da makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta yi iƙirarin cewa ita ke da alhakin aiwatar da wani ƙazamin hari tsakanin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kuma wasu fararen hula da ke aiwatar da aikin yin gada a wani wuri da baya da nisa da iyaka da ƙasar Mali. Tsakanin kwararen hula da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka na Génie Militaire, wannan hari ya ritsa da su, 67 suka riga mu gidan gaskiya. Abin baƙin ciki gami da takaici a game da wannan lamari, har yanzu babu tuba labari, babu wata sanarwa da aka fitar a hukumance. Abin da ke ga ɗaukar hankali a game da wannan lamari shine harin da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta kawo ba sabon ba. A cewar majiyoyin da ke rayuwa a wannan yanki, ƙungiyar ta'adda ta EIGS ita ce ke mamaye da wannan yanki. To shigowar da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta yi abu ne da ke nuna cewa al'amarin yana ta ƙara lalacewa, ganin yadda ita ƙungiyar ta'adda ta JNIM take ci gaba da wanzar da mamaya a sassa daban-daban cikin maƙwabciyar ƙasar mu ta Mali. Yanzu kuma abin ya fara gangarawa ya shigo cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin da ke tayar da hankali a game da wannan hari shine lalata komi da ƙungiyar ta'adda ta yi, ta yi faca-faca da shi wanga barikin sojoji. Yanzu ko baya ga wannan hari, sai gashi jiya Asabar wajejen ƙarfe 6 na maraice, ƙungiya ta EIGS ita kuma a nata ɓangare ta kawo hari cikin wani gari da ake kira da suna Seno, mai nisan kilomita 6 da birnin Ayaro. Harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar shidda daga cikin masu aikin sa-kai da ake kira da suna Milis. Ko baya ga wannan kisan gilla, an ce tun da sassahe wajejen ƙarfe 11 sun yi awon gaba da wani mutum da ake kira da Musa Kuku, shugaban ma'aikata na gandarin Jomana da ke a wannan yanki. Kukakin su yi awon gaba da shi, a cewar shaidun gani da ido, an gane shi yana zagaye cikin mota shi samfarin Rafkat. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya gaba ɗaya baki ɗayansu da waɗanda suka jikkata, Allah ya jibinci al'amuransu, ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali cikin wannan ƙasa tamu mai dubin albarka. To jerin waɗanga abubuwa da ke nan suna faruwa, jama'a, sai a ce kowa ya kama bakin shi ya rungume hannuwa a yi shiru, a ƙyale mutanen ga su ta cin karensu babu baka. A'a, dan dai ana son a biya ma wane ko kuma wance buƙata, waɗanda an tabbata da an kuma shaida su ne suka yi sanadiyar faruwar wanga al'amari cikin wannan ƙasa tamu mai dubin albarka. Ai in an iya buɗe ma mutane ido ko a yawo da hankalin al'umma, a juya tunanin masu ƙaramin tunani, ai shi Allah yana ganin mu ya kuma san mu gaba ɗaya baki ɗayan mu, kuma lokaci babban alƙali ne, kuma nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba za ya yanke hukumci. Wa ya yi ma wani laihi, wa abba yi ma wani laihi, wa ya cuci Nijar da 'ya'yan Nijar, wa ke son Nijar, wa abba ya son ta? Lokaci yana zuwa, komi zai hita ga hili ƙarara cikin iyawar Allah, wanda ba a sa shi ba a hana shi. Waɗanda suka assasa wannan al'amari na fancakalewar kima da martaba irin ta aikin soji, su fa ba abin da ya sha musu kai. Sun komo cikin birrika suna yin sata. Daga wani ministar sai AD, sai PCA, sai DG, sai préfet, ba abin da ya dame su.
Amma kuma marmakin wanga hali da suka tsundama Nijar ciki ya ɗauki hankalinsu sosai sosai. A'a, ba shi ne abin da ya sha musu kai. Sai ƙara ci gaba da gama kanuwan al'umma suke nan suna ta yi suna ƙarawa. Mun samu labarin wani taho gama da ake son a yi ko kuma ma aka fara yi. Allah ya kiyaye ya taƙaita abin a wani gari da ke gabascin Tanat da ake kira da suna Teknewa, inda al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki suke ganin suna ta fafatawa sakamakon kutsen da wasu ɓarayi suka yi cikin garin, suka kwashe musu busashe, a cewar wata majiya har da jakkai. To wannan abin shi ya yi sanadiyar mutanen garin Teknewan suka bi shigar su waɗannan ɓarayi guda uku, a cewar majiyoyin da ke da kwai a wannan yanki. Suka kashe guda biyu daga ciki, guda ya samu ya tsere. To yanzu shi ne daga baya sai aka ce su kuma wasu mutane 'yan ƙabilar waɗancan ɓarayi sun ɗarmo ɗamara cewa za su zakkuwa su yi ramuwar gayya. To yanzu kiraye-kirayen da ake ta yi cikin WhatsApp wai shi ne su ma mutanen garin Teknewan su kira ga nasu 'yan uwa su taho su ba da agaji cikin gaugawa. Shi odiyon da ke yawo cikin WhatsApp mai shi yana bugun gaba yana tunƙahon cewa ai sun amsa kiran da aka yi musu ne daga sama na cewa in an kama ɓarawo a kashe shi, ba sai an je wajen iko ba. To ku diba jama'a, illar da ke tattare da waɗanga abubuwa da waɗanga tarkacen sojoji suka assasa cikin ƙasar mu ta Nijar. Suna ta gama kanuwan al'umma. Shin talaka na ma talaka shari'a jama'a? In aka ce kowa aka yi mai laifi ya ɗauki mataki da hannun shi, shin jama'a mi an makomar ƙasar mu? Sannan har ila yau wajejen Gegime a shekaran jiya an ce wata mota ɗauke da 'yan kasuwa, 'yan ƙungiyar Boko Haram sun buɗe mata wuta a gabascin Gegime bisa hanyar Bilabirin a kusan wani gari da ake kira da suna Rimi. Mutum bakwai suka ji mummunan rauni. Zancen nan da ake suna nan suna ga karɓar jiya a Hopital de District ta garin Gegime. Allah ya kiyaye gaba ya ƙara kawo sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kai dai masihu iri-iri kala-kala ga su nan. Alhali su kuma waɗanga da ke ci gaba da yin garkuwa da ƙasar mu ba su da mahita, sun riga ya sun dabirce, ba su san inda za su dafawa ba. To shi ne muka ce musu hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa. Bazoum shi ne aka yi ma laifi. Saɓanin yadda wasu suke nan suke son su kwaskwarimance batun wai su kwatanta a'a tamkar Bazoum ne ya musu laifi a yahe mai da sauransu. Bazoum shi za ya yahewa. Bazoum shi aka yi ma laifi, shi za ya yahewa. Sannan kuma yanzu saboda mutane babu tsoron Allah cikin zukatan nasu, sai ana son a sauya batu, ana kawo ma mutane wani zancen banza domin yawo da hankalin al'umma, a kwatanta ma mutane an raina musu wayo. Mu abin da ya sa muka ce muna buƙatar sulhu saboda mun san mai gidanmu, jagoranmu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum yana da zuciyar musulunci, ya iya yahewa domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar, ya iya kamawa domin a magance waɗanga matsaloli da kenan suna addabar ƙasarmu. Yana da tausayi gami da hangen nesa. Amma duk wata magana irin ta sasantawa in babu Bazoum cikinta, sai mu ce ba a kama hanyar gaskiya ba. Kowa ya san inda gizo ke saƙa, an san menene matsala, an san wane ne a tarnaƙi cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Saboda haka 'yan gwagwarmaya kowa ya ɗarme tazarar wandon shi. Yadda Bazoum yake gwagwarmaya domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar, to hakan ga kuma ya kamata ku mai da hankalinku sosai sosai domin ceto wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Allah ya kuɓutar da ita daga cikin hannuwan maƙiyanta waɗanda ba abin da ya sha musu kai sai dai neman biyan buƙatar kansu, tunaninsu, makomar ɗiyansu ko matansu. Allah na ganin su ya kuma san su. Duk wani kowata da ya ƙulla mu wannan ƙasa tamu mai duban albarka tuggu da makirci yake nan kuma yana ƙullawa, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tona mashi asiri ko wane ne. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.